An yaba wa Gwamna Nasir Idris na jihar Kebbi a bisa ƙoƙarinsa na farfaɗo da darajar Naira. Wannan yabon dai ya biyo bayan wata ziyarar da ɗan kwangila ya kai a babbar sakatariyar ma'aikatan jihar Kebbi da ke cikin babban birnin jiha. 'Yan kwangilar 'yan asalin jihar Kebbi sun yaba wa Gwamna Idris bisa irin jajircewar da ya yi da kuma shawararsa na ƙara farfaɗo da darajar Naira. Ɗaya daga cikin 'yan kwangilar da ke tafiyar da aikin ginin babbar sakatariyar na jihar Kebbi, Injiniya Manir Musa Jega, ya ce bayar da kwangilolin ga 'yan kwangila 'yan asalin jihar Kebbi zai ƙara ƙarfafa darajar Naira da kuma bunƙasa tattalin arzikin ƙasar. Injiniya Manir Jega, wanda yake zantawa da manema labarai a yayin ziyarar duba aikin, ya yi nuni da cewa 'yan kwangilar 'yan asalin jihar Kebbi za su yi amfani da ma'aikata da kayan aiki na cikin gida, ba tare da buƙatar kuɗaɗen ƙasashen waje da za su yi karo da Naira ba. A lokacin da aka zaɓi wani ɗan kwangila daga ƙasar waje domin yin aikin, darajar Naira za ta ƙara yi ƙasa, in ji shi.
Yanzu muna level ɗin 98 a kan wannan aikin, wanda yake insha Allah dama abin da ya rage yanzu mu ƙarƙare aikin bai wuce kashi 2% ba. Kowannen kashi 2%, abin da ya sa ya kasance kashi 2% saboda waɗansu abin nan a gyare-gyare ko kuma in ce maintenance da muke yi. So dama idan aka ƙarasa aiki aka zo a dinga checking, ana gano wannan kila akwai nan stain, yana buƙatar kila a ɗan goge wannan, a gyara wannan da sauransu. So yanzu bature yakan kira wannan a matsayin snagging work. So abin da muke yi kenan, muna duddubawa inda ke buƙatar gyara da sauransu, a gyaggyara da sauransu. So insha Allahu ina fatar game da tambayar ka dai, muna kashi 98 a wannan project ɗin.
To sai kuma kila kaga an yi nisa da aiki, yaushe ne kuke kyautata zaton za ku hannunta wa gwamnati kayanta?
To insha Allahu kamar yadda muka yi meeting da ma'aikatar ayyuka shekaran jiya, mun ɗauka da mu da su insha Allahu nan da zuwa sati 2 muna sa ran insha Allahu za mu gama wannan checking checking da muke yi na sauran ɗan maintenance da sauransu. Insha Allahu wannan ba zai ɗauke mu more than 2 weeks ba. So yanzu ya rage nasu, su ya kamata mu jira. Mu dai ta ɓangaren mu insha Allahu nan zuwa sati 2 kacal za mu miƙa musu wannan project ɗin.
Don haka ya miƙa godiyarsa ga Gwamna Nasir Idris bisa wannan bajintar da ya yi, inda ya ƙara da cewa har da ƙara zurfin tunani wajen nuna kishin ƙasa da gwamnan ya yi, inda ya ce hakan ba wai kawai yana ƙara haɓaka babban jarin kamfanonin ba ne, har da zurfin tunani wajen nuna kishin ƙasa da gwamnan ya yi. Kazalika ya buƙaci sauran gwamnonin jihohin ƙasar nan da su yi koyi da shi. Dangane da matsayin aikin kamfanin nasa, Injiniya Manir Jega ya ce kamfaninsa na MTech Universal Concept ya kai kashi 98% na kammala aikin, inda ya bayyana sauran kashi 2% da ke gudana a matsayin ƙananan ayyuka domin kula da kyawawan kayan aikin ginin. Ya kuma yi nuni da cewa ya yi aiki tuƙuru a wurin domin tabbatar da amincewar da Gwamna Idris ya baiwa 'yan kwangilar 'yan asalin jihar Kebbi. Haka ma ya bayyana sauran aikin sakatariyar za a kammala shi nan da kwanaki 14 kuma za a miƙa shi ga gwamnatin jihar.
To gaskiya kamar yadda nake faɗa ko da yaushe, gaskiya gwamnanmu mai adalci, mai son jama'a, ya nuna halayensa na son jama'a, musamman jama'arsa ta Kebbi State, wanda yake kamar yadda ya ɗauko wannan aiki ya ba 'yan kwangila na cikin gida, su ma ina kira ga sauran gwamnoni da sauran masu faɗa aji da sauransu, su ma su yi koyi da irin abubuwan da ya yi na ba wa 'yan kwangila na cikin gida ayyuka. Saboda ko da yaushe idan ka ba ɗan kwangila na gida aiki, shi zai taimaka wurin ɓangare daban-daban. Na farko zai samarwa ko kuma zai saka mutanen gida ayyuka a cikin wannan aikin da ka ba shi. Sannan na biyu, ka taimaka ma ɓangaren darajar naira. Saboda idan ka ba na ɗan kwangilan cikin gida aiki, shi ba zai je ya canza naira zuwa dola ba ko kuma waɗansu kuɗaɗen ƙasashen waje. Nairan nan dai da ita za a dinga kashi da sauransu. Amma idan ka ba ɗan kwangilan ƙasashen waje ayyuka, to.
A gaskiya ka ƙara jawo a kashe darajar naira, because duk lokacin da aka bashi payment, aka biya shi, zai yi ƙoƙari ya canza wannan naira zuwa dola, which means kaga wannan canjin ɗin da ake yawan yi ga 'yan kwangilan waje zai ƙara kawo demand na dola wanda yake zai dagargaza darajar naira. So a gaskiya a wannan ya ɗaya daga ciki. So ina ƙara kira ga sauran gwamnoni da kuma masu faɗa aji su ma da su yi koyi da irin wannan gwamnan namu na Kebbi State mai son jama'arsa, su yi koyi da halayensa na kula da 'yan kwangila na gida da sauransu.
Tun daga farko dai an ba da aikin sakatariyar ne ga wani kamfani na ƙasar waje, amma aka yi watsi da aikin tsawon shekaru 12 har izuwa lokacin da Gwamna Nasir Idris ya kama aiki, wanda ya mayar da shi ga wasu kamfanoni biyu 'yan asalin jihar Kebbi wanda suka haɗa da ZBCC Nigeria Limited da kuma MTech Universal Concept a shekarar da ta gabata. Kuma ana shirin kammala aikin da kuma miƙa shi a cikin makonni 2 masu zuwa, in ji shi. Ƙarshen wannan rahoto kenan. Yahaya Abubakar, IMS TV, daga jihar Kebbi a Najeriya.